Duk wannan tarin nishaɗi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
A cikin garin Jos, garin da yake cike da ɗimbin tarihi, yana tare da ƙabilu iri daban-daban, yana ƙunshe da manyan addinai guda biyu, Musulunci da addinin Kirista. Zamani yana gocewa, lokaci suna shuɗewa. A cikin wannan ƙarni, cikin wannan zamani, aka yi wani babban ɗan ta'adda wanda yake takama da tarin dukiya da arziki, wanda har yana ganin cewa hukumar 'yan sanda ya fi ƙarfinsu, ita kanta gwamnati ya fi ƙarfinta. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da ƙudurarsa, wani yaro ya ɓullo wanda yake da ƙarfin jarumtaka. Wannan yaron shine ake kiransa da suna Islam, Islam.
Assalamu alaikum.
Da Islam nake magana?
Na'am, Islam ne wa ke magana.
Hotunan da ka ɗauka wadda suke wajenka, ka dawo mana da su don ka zauna lafiya.
Ban san ka ba, ban kuma san kowa ne kai ba. Amma ina so ka sani cewa ni Islam ba irin mutanen nan ba ne da abu kaɗan kira zan su. Ina so ka sani kamar yadda mutanen nan suka yi wannan ta'asar a bainar jama'a, kowa yana kallon su. Haka su ma kowa yana kallon su, za a rataye su domin ba wanda zai sha a cikin su. Idan kuma kai ma kana cikin su, to ka shirya sai na sanadiyar mutuwar ku nan ba da daɗewa ba.
Haka ka ce? To shikenan, mu zuba mu ganin.
D D D.
Sannu. Kin gane? Ke ki koma ciki, zan kira ki a waya idan akwai wani abin da ake buƙata.
To shi kenan, to Allah ya raba lafiya.
Su waye ku?
Mu mutanen D ne, ma'ana Dawud Ibrahim.
To da Allah, matata tana naƙuda ne, ina so zan kai ta asibiti. In ya so idan na dawo duk abin da za mu yi sai mu yi, dan Allah.
Ai aikin da muka zo yi ya fi zuwa asibitinka muhimmanci.
Da Allah, ku yi haƙuri.
Ya kake ganin za mu yanzu?
Shi muke jira yanzu. Ahmadu.
Mu biya kawai ko? In yaso sai mu same shi a can. Ko ya kake gani?
An mun yi da shi kuma zai zo yanzu.
Gaskiya kai malam da Allah sai a hankali. Haba da Allah. Karfe ne muka yi za mu je gurin nan ne. Sai yanzu kuma kake zuwa mutane da Allah da Allah.
To ai ba ni ba ne abun jin. Shaidan mu da zai bayar da shaida a kotu shine abun ji.
Kuma fa gaskiya ne. Domin shi kaɗai ne hujjarmu. Don idan babu shi babu shari'a.
Haka ne. Ina zuwa dan na kira shi amma bari in ƙara kiran shi sai na ƙara jaddada mai ko. Hello, Man Sani.
Eh, wala ina bayan gida ne kuke ta faman kira na, shi yasa ban daga ba.
Eh, nace ka san ƙarfe 10 ne dama za a saurare mu a kotu ko?
Tunda na yadda zan ba da shaida ai ban manta ba.
Eh.
Har yanzu in na kwanta sai na tuna irin rashin imanin da Dawud Ibrahim ya yi a idanuna fa. Saboda haka da ku same ni a kotu insha Allah.
Okay, to shikenan. To shikenan sai ka zo. Don yanzu haka ma muna kan hanyar tafiya ne. To shikenan, nagode. Ka gani shi ma na ƙara tuna mishi yanzu shi ma zai taho.
Dala ku za ku zan biya ta nake zan ɗauki su na dan Allah
My God. Mu je don Allah, mu je, mu je.
Za ka ba da shaida ko?
Tabbas za ka ba da shaida kuma za ku haɗu. Amma fa a bar sau.
Irin ku wanda ba su da tsoro, wanda za su ba da shaida ko ina, masu tsoron Allah. Da haka ka burge ni.
Allah ya annabi ku haƙuri.
Sai dai na tausaya maka, domin yau wannan shaidan a kiyama za ka ba da ita.
Wannan sai ya ci ƙasa sunana Dawud Ibrahim. Babu wanda ya sai ja da mu.
Ni Dalil Ibrahim. Wallahi ba wanda ya sai ja da mu a ƙasar nan, in ya ja da mu a ƙasar nan dole ya faɗi.
Ni Dayan Ibrahim, ƙarya kuke ku ja da mu. Duk wanda ya ja da mu zai ci ƙasa a ƙasan nan.
Ni da Bir Ibrahim, duk wanda ya biyo hanyar mu sai mun keta shi.
Ofisa, sa aikinka ya yi kyau.
Na gode wa.
Ka riƙe amana.
Na gode.
Za ka samu sakamako yau da yamma.
Na gode, Allah ya kiyaye hanya ba.
Yanzu mutumin nan ya ci nasara kenan, ya kashe shaidanmu don yana da ƙarfin arziki.
Yanzu shi kenan ba mu da mafita kenan.
Akwai dama mana, muna da dama guda ɗaya da za mu iya ɗaukaka ƙara.
Babu wani mafita, tunda babu Malam Sani, sai dai mu yi haƙuri.
Ai ko mun ɗaukaka ƙara, kun ga kuwa aikin banza muka yi.
A muna da hujja guda ɗaya da ta rage.
Mece ce hujjar?
Islam shi kaɗai ne hujjar mu.
Islam? Ka daina wannan maganar da Allah. Shi ma Islam wata 5 kenan ya gudu Lagos saboda tsoron kishin Fa'iza. Mu ma kanmu mu abokanan shi baya neman mu, kuma ko namban shi ma baya shiga. To don me za ka faɗa haka?
Malam, ka san irin maganganun da kake yi kuwa? Yau ne ka tabbatar min da cewa baka san waye Islam ba. Idan dai har ni da kai ban manta da Fa'iza ba, to ba yadda za a yi Islam ya manta da Fa'iza.
Shakka babu, Islam bari manta da wannan abin da ya faru. Domin dole mu tashi mutum ɗaya. Saboda Islam ya zo don ya karɓa wannan yarinya haƙƙinta.
To, yanzu waye zai je kenan a cikin mu?
Shamsu. Kai kamata ka tafi.
To gashi kuma ni ban da lambar wayar ko mutum ɗaya daga cikinsu. Ya kuke ganin za a yi kenan?
Ka daina faɗin haka. Islam yana da jama'a. Zan ka je ka Lagos ba za a rasa yadda za a yi ka same shi ba. Saboda haka ka ƙoƙarta kawai ka je, tunda mun ce kai ne za ka je.
Ka san ina ne Lagos kuwa?
Islam mai mutane ne. Idan ka je ka ba za a rasa yadda za a yi.
Gaskiya ni ma dai na yi garajen zuwa wannan garin ba tare da na san inda za ni ba. To yanzu idan na ce tambaya zan yi, wa zan tambaya, wa kuma zan ce ina nema?
Give me my money.
I will not do your worst.
That mean you don't know me for this Lagos. I go finish you, I go scatter you here. Now I be Lagos boy. You don't know me.
Don't touch me.
Mr. Man, what's the problem?
This girl, she must give me my money before she leave this place. She don't know me be that. I go scatter am.
How much your money?
Na 200.
I'll complete your money. Okay. Later go.
Ba fa rasa kuɗin da na yi zan ba shi ba, kawai ba zan biya ba.
Ya kuma ke ya haɗa ki da irin wannan?
Malam, a unguwan nan kake? Amma malam, a unguwan nan kake?
Wallahi ba angon nan nake ba.
To daga ina kake?
Hajiya, in na ga miki inda nake. Gaskiya gari na da nisa. Wallahi tun daga garin Jos nake.
Daga garin Jos kuma ka taso tun daga garin Jos har Lagos. Amma dai lafiya.
Ni karan kaina ma in na gaya miki ban san ma ni inda zan je ba yanzu, because tun ina mota nake trying number shi, wallahi bai shiga ba.
Gaskiya malam, ka tafka babban kuskure. Ya za a yi irin wannan babban gari tun daga Jos ka taso zuwa Lagos kuma ba ka san inda za ka je ba, ba ka yi waya da mai shi ba ka kamo hanya? Gaskiya ka yi ganganci.
Ganganci ba kaɗan ba.
Amma yanzu taimakon da zan maka, zan kai ka gidanmu in baka abinci ka ci ka huta. In ya so gobe da safe sai ka koma gida.
Gaskiya da kin taimake ni, Hajiya.
To mu je.
Gaskiya na gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ai ni ma ina da ƴan uwa a garin Jos, amma yanzu sun dawo nan garin Lagos. Mai suna Alhaji Rabi ma'aikacin banki ne, sunan matarsa Hajiya Aisha. Yana da kuma ɗa a Islam kuma saurayi na ne. Yana na tsare ni da ido.
Aisha, wallahi na san su.
Ka san su ne?
Na san Islam.
Wallahi na san su Aisha, hasali ma saboda shi na zo garin nan. Dan girman Allah ki taimake ni, ki taimake ni dan Allah in je in gansu. Islam abokina ne, amini na ne wallahi. Kimanin wata 5 kenan rabona da shi, ba na jin shi, ko wayarsa ba ta shiga. Dan girman Allah ki taimake ni dan Allah dan annabin je in gan shi.
To shikenan, bari in shigar sai in ɗauko jakan school ɗina sai daga wurin
To shikenan. Na gode. Allah na gode maka ya Allah, na gode maka.
Daman abu wannan abokin Islam ne ya zo daga Jos ya tarar da ni. Kuma to ina tunanin Allah ya sa dai Islam ɗin na ciki.
A yana nan. Yana nan, yana nan a falo a yana.
Alhamdulillah.
Yana zaune.
Faɗuwa ta zo daidai da zama. Umma, sai an jima.
Sai
Na gode ko Aisha.
Shamsu, lafiya? Ka taso tun daga Jos ka biyo mu har Lagos. Bayan kun kowa sanin halin da muka shiga, duk da dai shi ɗin bai san halin da muke ciki ba. Watan mu 5 a cikin garin Lagos. Islam ba shi da wani abu banda yin kuka dare da rana. Haba Shamsu, ka zo kuma ka sake ɗaga mai hankali.
Abba, ya maganar kes ɗin Di?
Dakata, kotu ta riga ta yanke mai hukuncin kisa.
Abba, Di yana nan. Kotu ba ta yanke mai hukuncin kisa ba.
Ai dakata, na fi ka sanin abin da baka sani ba. Abin da nake so da kai, ka ɗorar da maganar nan da na faɗa ma a wajensa. Don haka muka faɗa masa. Kai ma ina so in ka je gunsa ka sanar ma Islam abin da na sanar ma. Di an yanke mai hukuncin kisa. Bashi shiga da shi.
Islam, ya rayuwar ne ne?
Nan garin akwai zafi.
Ga kwanciyar hankali, sannan ina cikin farin ciki, kuma babu abin da na rasa.
Amma kuma ka sani can Jos fa.
Shamsu, nan garin wani baya shiga harkar wani. Kowa harkar gabansa yake yi, sannan kuma babu wata ƙorafe-ƙorafe. Ba komai.
Kai, malam, ina so na maka magana ne akan kes ɗin D.
Shamsu, ina so idan za ka yi magana, ka yi magana akan rayuwa mai kyau, don ba na son na tuna rayuwar da ta riga ta wuce. Domin duk abin da ya faru a Jos, ba na so na sake tuna shi.
Ai, wallahi na ji daɗin ganin ka, Islam ɗina. Haka Allah yake abinsa, lokacin da masoyi yake son ya ga masoyi, lokacin Allah yake turo.
Ni ba wannan ne ke tafi da ni ba, ina fatan Abba yana nan.
To ai ba kowa a gidan sai ni kaɗai. Islam, duk sanda na rufe idona, ina ganin lokacin da muke rayuwar aure da kai.
Kin gane ni? Aisha ce fa za mata fyaɗe. Kai.
Tashi! Da mai ka zo? Tashi! Na zo da aminci. Sunana Islam.
Islam suna mai daraja. Addinin Musulunci mai haifar da zaman lafiya. Addinin masoyi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ci darajar haka, ba kai kaɗai ba, har ita ma. Na yi miki yafiya domin dalilin sunansa. Sake shi! Ku zo mu ware.
Islam, a gabanka kana gani za a zalunci 'yar uwarka, kana kallo ba abin da za ka iya yi.
Haba Shamsu, ba gashi na ba su haƙuri ba kuma sun haƙura, me kake so na yi?
Ok, za a zalunci mutum a gabanka ba abin da za ka ce kenan, Islam.
Akwai abin da zan iya yi mana, tunda akwai hukuma kuma su ne za su bi haƙƙin wanda aka zalunta.
Wace hukuma ce? Wace hukuma? Ok, haka ne, tabbatar min da cewa da sanadiyar ka ne wato aka kashe Fa'iza, kana kallo ba abin da gwamnatin ta yi. Me ta yi?
Ƙarya kake yi. Dawud Ibrahim kotu ta yanke masa hukuncin kisa.
In juwa, wa ya gaya maka? To bari in gaya maka, di yana nan yana abin da yake so, kuma yana kashe wanda yake so, yana taka wanda yake so. Hasali ma shaidan mu Malam Sani na ƙarshe di ya kashe shi.
Tsaya, daina kuka mana, tsaya. Me ya faru?
Umma, a gani na na ɗauki Islam ɗan uwana ne wanda dukkan daga wanda zai toye min haƙƙi. Amma sai ga Islam shine wai yake ba da haƙuri akan wanda za su min fyaɗe. Ba a matakin da ya iya ɗauka, ban taɓa sanin shi rago ba ne, matsoracin namiji.
Ke dala, dakata Aisha, dakata Aisha. Umma, me zai hana ku gaya mata wane ne Islam? Islam baya zalunci kuma bai san menene zalunci ba. Bari in gaya miki, ko kura ta rame wallahi ta fi ƙarfin Allah sarki.
Dakata.
Wani dogon bayani za ka mana?
Umma, ku bari in gaya mata. Aisha, Islam mutumin kirki ne, ba yadda ke tunanin shi ba ne. Mai tausayi ne, mai amana ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Dan Allah kuna samu wurin photocopy nan kusa?
I have no idea, but yawa ga wani ɗan sanda can. Kullum yana zama a gurin. Ina ga idan kika tambaye shi zai iya sanin inda abu.
To shi kenan, na gode sosai. Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da daɗe sa.
Barkan ki da warhaka.
Da Allah an samu wurin photocopy a nan kusa?
Photocopy ba? Akwai wajen photocopy. Ki ɗan je nan ƙasa akwai wani lungu. In kika shiga lungu, ki ɗan miƙe akwai wani kango a gurin. Ƙarami haka akwai mai photocopy a wajen.
To shi kenan officer, na gode sosai.
Yauwa, ba damu, ai abin da ya sa gwamnati ta aje mu a nan kenan domin nuna ma jama'a abin da ya kamata su yi da inda za su nemi abin da za su yi, abin da za su yi. Ki Allah yadda za ki same shi a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri. Idan so wannan photocopy zan bayar a je a miki kamun a dawo mun huta da ke.
Ban fahimce ka ba.
Tun da na ganki wallahi yawo na ya tsinke wallahi nake so in ɗan mai da yawo. Minti nawa ne za mu yi?
Umma, muna can muna saita mutanen duniya ne. Don ganin kowa bai shiga hanyar kowa ba, kuma wani bai zalunci wani ba.
Da kyau mana. Mustapha, to ai banda kai duniya ai da girma take. Sai dai ka yi iya naka ka bar wa Ubangijinka saura. Ina alfahari da kai ta wannan kyakkyawar manufa naka da ka ɗauka.
Ai ba za ki yi alfahari da shi ba. Sai ranar da ya samu kansa a gidan yari, a nan ne za ki yi alfahari da shi.
Sayan da dawa yin labai. Daga ina haka na ranka duk a ɓace?
Yawa. Daga caji office nake ma.
Cajin ofis kuma?
Kwarai da gaske. Kun banda matsalar ɗanki, zai kama ɗan sanda ya yi ta dukan ɗan sanda. Ba don ma Allah ya sa DPO abokina ba ne. Da sai dai ya tura ka kotu, daga kotu ba inda za ka samu kanka sai dai a gidan yadi.
To me ya haɗa Islam da ɗan sanda kuma?
Umma, shi wannan ɗan sandan bai ga mutuncin kakinsa ba. Yi amfani da kakinsa ya ci zarafin wannan yarinyar. Banda Allah ya sa ina wajen ba, da har yanzu yarinyar da iyayenta suna can suna kukan bakin ciki.
Ita yarinyar ƙanwar mahaifiyarka ce? Ko kuma a'a ita yarinyar ‘yar uwar mahaifiyarka ce? Ko kuma a'a ita yarinyar ƙanwata ce?
Wannan ita ce matsalar mutanen ƙasar nan. Abun mamakin ma har da kai, Abba. Umma, wai ya za a yi a ce wani ba zai taimaki wani ba sai idan ya kasance ɗan uwansa? Ni a tunanina, Abba, ba sai ƙanwarka ko ƙanwar Umma ba sannan zan taimaka masa ba, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kuma ko da yariyar nan ba musulma ba ce, addinin Musulunci ya yi umarni da aiki mai kyau. Addinin Musulunci ya umarce mu da mu kyautata wa mutum ko da ba musulmi ba ne. Ni Islam, in dai har ina raye, ba zan taɓa yadda a ci zarafin wani a gabana ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Shi kenan, ka je ka yi. Na tabbata za ka zo ka koka da kanka nan gaba. Don yana da kyau ka bar abin da ba ruwanka, don haka addinin Musulunci ya faɗa.
Wayannan kayan sun iso ne? Ok, to. Kwantena nawa? To shi kenan, ki kawo min wayannan sababbin samfur ɗin don ina da customers da yawa suna nema. Ok, to shi kenan. Alaikum salam. Ina zuwa, ga wannan yaron ya shigo.
Hajiya, kina nan ne?
Ina nan, ta ina ka shigo ban ganka ba?
Wallahi na shiga ta ɗaya ƙofa ne, ina cikin falo kuma na dudduba ban ganki ba, shi ne ce wurin duba ki na san kin saba zama.
Ne ina ka fito tun safe?
Wallahi tun safe ina ta yawon neman aiki har abin nan ya fita a kaina.
Ba za ka haƙura da neman aiki ba. Za ka yi kafe, za ka yi neman aiki.
Ci ba damuwa Umma, ci gaba da mana addu'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ya Allah, muna kai addu'a, muna kan maka addu'a.
To. Yawa Hajiya. Ya akwai sauran fantan nan kuwa?
Eh, yana nan a gurin. Amma kar ka sha baƙi dan na baban mu.
Ba damuwa, ni dama ban damu da wannan bakin ba. Gas.
Islam, ga wata ne ta ɓuya nan fa.
Wata yarinya kuma?
Eh, ga ta.
Ke lafiya?
Ka dudduba ko ina.
Malam, lafiya? Kai da
Ji. Lafiya ne?
Wata yarinya muke nema.
Yarinya?
Eh.
Ko wata wanda sa
Ta sa hijabi maro.
Na gani ta.
Ina take?
Wai ina take ne? Ina kake ta jambu ne?
Tana aljihuna. Na ce tana aljihuna!
Ka san wa kamara kuwa? To mu bar wannan a matsayin kuskure. Domin da ka san wa hannunka ya taɓa, sai ka yi nadamar wannan marin da ka yi. Domin ni ɗan gidan Di ne.
Waye Di? Ni ban san shi ba. Waye Di?
Daud Ibrahim!
Idan ka je ka faɗa masa sunana Islam, kuma na yi muku haka ne a matsayinku na maza, domin bai kamata ku rinƙa shiga hanyar mata ba, sabida mata iyayenmu ne.
Allah ya isa, sai ka ga wanda zai rama mu.
To hell with you.
Lafiya? Lafiya na ganki wani an tayo sai ka ce an koro ki?
Anti, ina fa lafiya. Ai kawai ina tafiya wasu mutane suka ja min gyale, ni kuma na mare shi, ban san dan daba bane, ashe suna tare da mutanensa, shine fa suka biyo ni da gudu. Allah ya taimake ni na samu wani kafe na shiga. Da ban san me za su min ba yau.
Amma ki haka kawai za su kama biyo ki, baki musu komai ba, kin tabbata baki komai ba kawai suka biyo ki?
Wallahi anti, ban musu komai ba.
Ai bai kamata ki gudu ba. Da kyanta ki tsaya a wajen, sai ki tsaya ki kira ni a waya, ki ga abin da zan yi. Amma Allah ya kiyaye.
Amin.
Ya dinga kiyaye, kuma ba shigan banza fa kika yi ba ba.
Ni ma dai abin da na gani.
To a kiyaye. A zan fita.
To shikenan Alhaji Allah.
Yawa.
A da lafiya.
Tuwon kwan nan za a mana ko?
To shikenan, Allah ya tsare. Yawwa.
Duka zufa kamar kai faɗa.
To, na fita kun yi zaman ku, ko ku fito ku taya ni.
Yarinyar ta fita, amma ta bar wayanta a wajen.
A cikin ga na bar waya na, kila na yar a kafe ɗin nan ne, dan samu in kira.
Ai kan sai ki hanzarta kira. Baya shiga ne?
Yana ta ringin na ɗauka ba, kuma tabbas na san na shiga kafe ɗin nan da wayan nan.
To Allah dai ya tsare.
Mugu, wannan shine Islam ɗin da nake faɗa ma.
Dama wannan shine Islam?
Wannan shine Islam ɗin.
Dama wannan shine Islam. Kuka samu ka yabo rindina akan wannan ɗan ƙanƙanin.
Ni na san waye wannan. Shi yasa na faɗa maka haka.
Haba kuli, kai ka san ni zaki ne, ya kuke bata mana wannan lokacin haka?
Zaki, kar ka sa a raina ƙoƙari na. Ni na san waye wannan.